Ɗauki fansa, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ya ake tunanin wannan rayuwar za ta ɓace min? Ta ya zan manta da ranar da ta kasance mafi muni a rayuwata? In har an ga na manta da wannan ranar, to cikin ɗaya biyu ne, ko dai na mutu ko kuma na samu matsalar ƙwaƙwalwa. Ya ƙara zancen cikin wani irin yanayi mai wuyar fassarawa. Ita kanta ta san wannan ranar da kamar wuya su manta da ita. Numfasawa ta yi cikin ɓoye na ta ɓacin ranta ta ce, "Ina so na tuna maka cewa fa dukkan mai rai mamaci ne, ko ba jima ko ba daɗe sai ya bar duniya. Sannan ya da kyakkyawar ƙaddara yana daga cikin imani. Ka san da haka, to saboda mai kai ba za ka kasance mai yarda da ƙaddara ba?" Ki yi haƙuri, ba wai na ƙi yarda da ƙaddara ba ne. Abin da yake ƙara min tashin hankali bai wuce abu biyu ba. Menene su, ɗan uwa? Faɗa min su. Na farko, inda na tuna da ba san inda malam ya shiga ba, sai na ji wani irin tashin hankali da damuwa sun wanzu a zuciyata. Addu'a ya kamata mu ci gaba da yi, dan uwa, ka san ita addu'a ta kogin mumuni ce. Na biyu kuma shine da zarar na tuna da cewa waɗanda suka yi mana wannan ɗanyen aikin suna can hankalin su kwance, ba su da wata damuwa, sai na ji gaba ɗaya raina ya ɓaci. Kuma in har na rantse wannan ɗanyen aikin da sa hannun Alhaji Mansur, ba zan yi kafara ba. Kuma wallahi wallahi, rantsuwa nawa kika ji na yi? Uku. Sai na ɗauki fansa. Fansar rayukan da suka salwantar da dukiyarmu, ya ce cikin ɓacin rai sosai wanda ya firgita ne ya sa sauran kaɗan na saki wayata. Bata so ya kawo irin wannan zancen ba saboda tana tsoron kar su yi masa wani abun. Ta ce, "Ka daina faɗar irin hakan, bar su da Allah zai mana sakayya. Na san da haka sakayyar da Allah zai yi mana ba mu santa ba, amma insha Allah sai na ɗauki fansa." Ganin da gaske yake kuma ta san halin zuciya irin ta ganin nata, ta ce, "Sai cewa kake sai ka ɗauki fansa da me? Ka san dai baka da kuɗin da zaka yi jayayya da shi. In ma bai yi maka komi ba kenan. Sannan an ce maganar tafiyar ka karatu ka ce a'a, to faɗa min, baka da ɗaya daga cikin waɗannan, ta ya za ka ɗauki fansar da kake cewa?" Ta ce domin ya manta da maganar ɗaukar fansa, domin ba za ta so ta ga wani abu ya same sa ba. Ta san ba shi da kuɗin da zai yi shari'a da Alhaji Mansur, karatu kuma ya ce ya haƙura da fita waje ya yi karatu. In kuma ya ce zai yi a nan kafin ya kammala, ta san kura ta kwanta. Shi yasa ta ɗauko wannan zancen domin ta san shi kaifi ɗaya ne a magana, in ya ce ito ba zai taɓa cewa a'a ba. Miƙewa ya nufi ƙofar fita daga ɗakin yayin da ta bisa da kallo tana jiran ta ji ya ce ya janye da ɗaukar fansar da yake cewa sai ya yi. "Na amince zan tafi Amerika, zan karanci law." Yana gama faɗar haka ya bace ya bar Fatima da sakakken baki tana bin bayansa da kallo. Alhaji Mansur za mu iya cewa yau ta kasance ranar farin ciki a wajensa. Kallonsa kawai mutum zai iya gano haka. Yanzu ma zaune yake tare da Alhaji Halilu suna tattaunawa yadda za su yi da filin yanzu. Kawai sai ganin su kai an banko ƙofa an shigo, ba kowa ba ne face Alhaji Aminu ne ya shigo, tsohon aminin Alhaji Mansur wanda babu yadda bai yi ba akan Alhaji Mansur ya bar cinye wa talakawa haƙƙinsu ba, amma ya ki bari. A da suna gane wa juna sosai, amma tunda Alhaji Mansur ya fara abota da Alhaji Halilu, kawai sai Alhaji Aminu ya fara janye ba Alhaji Mansur, saboda kwata-kwata bai da ra'ayin cin haƙƙin wani. Ya fi so ya nemi na kanshi saboda gudun ranar tonon asiri tun duniya. Allah zai tona maka asiri kafin ma a je lahira. Kuma wata rana kafin Alhaji Mansur ya nemi a sayar mashi da filin ƙauyen Nasiri, sai da shi Alhaji Aminu din ya bashi shawarar da kare kuskure ya ce zai amshe filin talakawa, tun da dai su da shi ne suka dogara, amma ina, yayi nisa baya jin kira. Tunda Alhaji Aliyu ya ɗora shi akan wannan hanya, baya jin zai iya barinta saboda yana samun maƙudan kuɗaɗe. Shi kuma Alhaji Aminu sosai ya sanya ido a kansu, kuma yana da labarin duk abin da suke yi ne. Yanzu ma yana tsoron ya tona masa asiri ne ya zo ya yi masa wani abu, saboda ya san halin Alhaji Mansur ko can a bai da mutunci ko kaɗan, kuma yanzu ma linka shi da kuɗi sosai, shi yasa kawai yake jin tsoro, kuma baya da ƙwaƙƙwaran shaidu. Shaidun da yake da su ba su da yawa, shi yasa ya shiru da bakin shi, yana nan yana jiran lokaci. Yanzu ma ko da yana shigowar Alhaji Halilu ofis ɗin Alhaji Mansur, sai ya yi sauri ya biyo bayan shi, da yake sun mance sun bar ofis a ɗan buɗe kaɗan kuma ana iya jin maganar su, shine ba Alhaji Aminu damar yin rikodin duk abin da suke cewa. Sai bayan ya gama ya saving sai ya shigo ofis babu neman izini, kasancewar dama ya saba shiga ba tare da ya nemi izinin shiga ba. Amma fa yau da yake sa Alhaji Mansur ba su da gaskiya, cikin ɗaura fuska Alhaji Mansur ya yi ma Alhaji Aminu magana yana cewa, "Haba abokina, za ka shigo min ofis babu sallama, gaskiya bana so, ka daina." Alhaji Aminu ya wani murmushi mai ma'anoni da yawa, sannan ya jiyo da kallon shiga Alhaji Mansur yana cewa, "Abokina, bari in jiyo da kyau ka ƙara kallo na, don na ga alamar yau ka makance baka gane ni ba. Ni babban aminin naka kake ce min haka? So nawa ina shiga ofis ɗin nan ba tare da na nemi izinin ka ba? Kai da kanka ka ce ma security in dai ni ne zan shigo ba sai na tambaya ba, amma yau ni ne kake cewa haka? Babu komai, sai na an jima, na barka lafiya." Yayi da maganar yana yin gaba abin shi. Da yake Alhaji Alilu shi umun mutum ne.
Shine sai yayi azamar kiran Alhaji Aminu ya ce, "Jima na Alhaji Aminu, baka fahimci Amini na ba ne ba fa. Ba haka yake nufi ba, yana nufin ka bashi tsoro kasancewar sai da ka faɗo cikin ofis sannan ne kai sallama, amma ai ba a yi haka ba. Dan uwa, zauna mu karasa hirar tare, dama hirar siyasa ce muke, kasan an kusa fara zaɓe." Yayi da maganar yana kallon Alhaji Mansur ta wutsiyar ido, shi kuma Alhaji Aminu da yake yana da ilimi sai ya dawo ya zauna, amma yana mamakin hali irin nasu. Yau hirar siyasa suke yi, sun ɗauka bai ji hirarsu ba. Ci gaba suka yi da hirar siyasar da yake Alhaji Aminu baya so su bata da Alhaji Mansur tun yanzu. Shi ya fi so sai ya tattara kwararen shaidun shi sannan ko ya yi fatan su rabu, saboda ba aminin arziki ba ne. Matukar suka ci gaba da amintaka zai iya ɗora shi a mugun hanyar da ba mai ɓullewa ba ce. Suna nan zaune ana hira sai Alhaji Aminu ya tashi ya ɗauko ruwa a cikin firij don ya sha. A can saman firij ɗin ya ajiye wayar shi, sai ya dawo ya sha ruwan shi a nan saman kujera. Suna hirarsa har suka ɗan taɓa hirar siyasa. Bayan jima ba a ofis ɗin ba sai ya ce da su zai tafi gida. Dama ya shigo ne ya gaida shi, suka yi sallama ya tafiyar shi, kuma sai ya bar wayar shi da yake wayar tana da ki, amma ya sanya rikodin saboda yana da yakinin yana fita hirar shi za a yi. Aiko bayan fitar shi ne Alhaji Halilu yake cewa da Alhaji Mansur, "Wallahi Amini na, ni fa ban yarda da Alhaji Aminu ba, kuma ka sa ido sosai akan shi saboda kar ya zo ya tona mu asiri, mu muna zaman mu lafiya." Cikin daga murya Alhaji Mansur ya ce, "Wallahi bai isa ba, ko uwar shi ma ba a haifa ba. Ai wallahi da sai yayi da na sanin a rayuwar shi matakar ya ce zai tona mana asiri. Ina, wallahi ba zai yi ba. Ai ni sai yanzu ma na gane nufin shi a kaina. Kullum ina janye mashi yana sake shiga jikina, ashe da biyu da yake yin haka." Alhaji Halilu ya ce, "Hin ai dan baka san halin mutum ne ba, duk kusancin ka da shi wata rana zai iya cin amanar ka." Alhaji Mansur ya ce, "Kenan kai ma wata ran kana iya cin amana ta." Cikin kwalo ido waje Alhaji Halilu ya ce, "Ne ba abokina har abada, in dai har zan iya cin amanar kaina to kai ma zan iya cin amanar ka. Ka sa a ranka ni da kai ba za mu taɓa cin amanar juna ba." Haka suka ci gaba da hirarsu wanda suka fara kafin shigowar Alhaji Aminu. Sun kusa awa ɗaya suna yi sai suka ji nokin a bakin ƙofa. Alhaji Mansur ne ya ce, "Yes, come in." Sai suka ga Alhaji Aminu ya sake shigowa, sai da hantar cikinsa ta kaɗa, kuma yana shigowa sai ya ce da su, "Afuwan, wallahi wayata na manta, sai da na je gida na tuna, na so in turo direba na, sai na ce kar a zo a ce ka tafi gida, bari in zo ni da kaina, ko baka nan security ya buɗe mu in ɗauka, ashe ma zan iske ka." Ya ɗauki wayar shi ya gaba abin shi, suka bi shi da kallo cike da mamakin shi. Tun a nan Alhaji Halilu ya gane da bi Alhaji Aminu ya bar wayar shi, amma dai bai ce ma Alhaji Mansur komi ba, sai ya gumda bakin shi. Bayan wata ɗaya da gobarar da aka yi a ƙauyen Nasiru, sosai jikin Mubarak ya sauƙi, sai dai abin da ba a rasa ba. Sai da aka kai ruwa rana sannan aka samu Aliyu Haidar ya baro ƙauyen su. Yanzu shirye-shiryen tafiya Amerika kawai yake yi, amma fa ba wani shiri ne yake yi ba illa gyaran takardu da yin passport, dan ya ce shi in ba dan yana son ɗaukar fansa ba da babu abin da zai sanya shi yayi nesa da 'yan uwan shi wanda suka rage mashi. Dama saboda iyayen shi ne yake so yayi karatu mai zurfi don ya taimake su, to yanzu babu su. Haka da yanzu yake shirin tafiya Amerika ba yabo ba fallasa. A lokacin ne kuma 'yan makaranta suke shirin komawa. Shamsiya an yi mata transfer za ta komo nan Kaduna da karatunta, a SS1 aka saka ta, da yake mijin Anti Fatima shi ma yana da hali daidai gwargwado, a private school ma ya sanya ta. Yau da yamma Aliyu Haidar ya fita zuwa amsar passport ɗin shi, da yake gobe ne tafiyar tashi Amerika. A hanyar shi ta dawowa ne yana tafe yana tunanin da ya zame mishi abinci, da kaɗan wata mota ta buge shi. Da sauri direban motar ya ci birki, ba zato ba tsammani Aliyu ya ji mari a fuskar shi. Dago kan da zai iya kwashe ta da mari uku a jere, ba kowa bace wacce ta mare shi face Hala, saboda ta ji haushin birkin da direban ya ji har sai da ta buge shi yasa ita kuma da ta fito daga mota ta mare shi. Bata san ta taɓo ma kanta masifa ba, dan Aliyu bai tsoron uban kowa balle masu kuɗi ma, dan yanzu ya tsani masu kuɗi, ganin su ne suka yi sanadiyar rasa farin cikin shi, wato familin shi. Da yake cikin anguwar Sahala ne abin ya faru, sosai suka sha mamakin ganin wani ya mare ta, amma duk mutanen da ke wajen sai da suka ce ya burge su saboda ba ta ɗaukar kowa da daraja, kuma babu wanda ya taso don ya raba faɗan, sai ma dariya da suke yi mata. Direban ta ne ya ɗaga hannu zai mare shi, sai ya yi saurin riƙe hannun haɗe da yan yarfi da shi yana cewa, "Kar ka kuskura ƙazamin hannunka ya taɓa min fatar jikina, dan wallahi in har ka kuskura ka ce zaka rama mata sai an kwashe ka a nan. Ita ma dan tana mace ne shi yasa ka ga na yi mata mari uku kacal, amma da namiji ne dan uwa, da sai an kwashi gawar shi a nan." Yana gama maganar yayi gaba abin shi. Tunda ya fara magana Hala da ke dafa da kunce ta ka sake tana kallon shi sosai, ya bata mamaki, amma lalle ko shi dan gidan uban wane ne sai ta sa an daure shi.
Sai da direban ya yi mata magana ne sannan ta dawo daga tunanin da ta faɗa. Wata uwar harara ta balla mashi haɗe da cewa, daga yau ba za ka ƙara aiki a gidanmu ba, don wallahi Daddy na shigowa zan faɗa mashi a gaban idonka aka ci mutunci na, amma baka ce komi ba. Cikin kirmar baki yake cewa, ki rufa min asiri halata, wallahi ba zan iya faɗa da shi ba, baki ganin ya fi ƙarfi na. Dalla malam, rufe min baki sakaran banza, wallahi ba za ka bar wannan aikin naka. Za ka ja mu koko sai na fasa ma baki, ƙazamin banza. Jikinsa na rawa ya tada motar suka ci gaba da tafiya. Hala sai sababi take yi tana masa masifa kamar za ta cinye shi. Rashin kunya tsugogo take zuba mai har suka je gida. An yi sa'a daɗin tana gida, ko tsayawa ɗaukar jakarta da sauran kayanta bata yi ba. Ta wuce ciki a fusace tana kukan iskanci. Umman su ce falon ita da Salma, ko kallon su bata yi ba ta wuce har falon daɗin, yana zaune yana gyara wasu iyayen kuɗi gaban shi, ga sunan kamar ma zubewa ta yi gaban shi ta fashe da kuka. A rikice ya ce, hala na, me yasa me ki wa taɓa min ke yanzu ya ga ruwan rashin mutunci, matso nan ki gaya min. Cikin kuka ta ce, ba Haruna direba ba ne, yana gani gaban shi wani saurayi ya mare ni, kuma wallahi Daddy maran da zafi har sai da na kuka. Bala'in nan dan uban shi yana gani amma bai ɗauki wani mataki ba, wani shegen ne dan uban da ya haifai. Duk garin nan babu ɗan iskan da ya isa ya taɓa ki ya sha lallai. Gaya min waye ɗan gidan uban waye. Jikinsa ta sake shigewa tana kukan shagwaba sai ƙara narkewa take yi. Daddy, wallahi ban san shi ba, amma na riƙe fuskar shi, duk inda na gan shi zan gane shi. To shikenan, ya haƙuri da na kukan haka nan kar ya sa miki ciwon kai. Gaya min me kike so a yi wa Haruna direba? Daddy, ka kore shi ka canza min wani dan ya bani haushi sosai yau. Shikenan yar lele na, ki je ki ce wa Salma ta haɗa miki ruwan wanka, ki yi wanka sannan ki ci abinci. Kairu bata dawo ba. Daddy, can na baro ta da kawayenta, ni kuma na gaji, shi yasa an ce mashi mu taho kawai tunda ita bata tashi ba. Kin man daidai yar lele na, Allah ya miki albarka, je kiki shirya ki zo. Ta tashi ta fita tana wata irin tafiya irin ta sakar kadu. Jikin Anti Salma ta faɗa, anti, Daddy ya ce ki haɗa min ruwan wanka ki shirya ne. Wani daƙiƙin kallo Ummi ta bi ta da shi kafin ta ce, uban wa zai haɗa miki ruwan wankan? Ki fita ido na in rufe, kar ki bari raina yayi mungun ɓaci. Zan saba miki. Salmar za ta haɗa miki ruwan wanka. Ta tsumbura baki, wai ke Ummi. To ba Daddy ya ce ba, ai ba ni na sa kaina ba, idan kuma kin yi gardama ki je ki tambaye shi. Ganin umman ta biyo ta yasa ta tashi ta falla da gudu tana dariya. Dan ta san idan ta kama ta wallahi sai ta yi kuka. Ummi akwai salon mugunta, dan kwana za ta sa ta ta dinga tsunkulinta da rankwashi. Salma ta ce, wallahi hala da gangan take maki wani abin dan ta sa ki hassala. Ta ƙara faɗa ita ma tana dariya. Wadda ta shigo tana dariya, ke kuma fa, inji Salma. Wallahi da Kairu nake, ga ta can wai kuka take wahala don ta taho ta barta ita da Haruna, shine ta shigo taxi, kawayenta na ta mata dariya, duk girman yau ya kare a hawa taxi. Su ma dariya suke yi don rashin wayan Kairu har yayi yawa. Nan suka ci gaba da hirarsu suna dariya. Da daddare wajen ƙarfe 8 duk ana saman dining za a ci abincin dare. Yau dai Daddy gida ya wuni, komi ya sa oho. Kowa yana ta zuba ma cikinsa. Ya ce, Ahmad, je ka kira min Haruna direba yanzu nan. Ya miƙe ya tafi. Hala daɗi ya kama ta dan ta san Daddy korarsa zai yi. Tare suka shigo, Haruna kamar zai kifa ya durƙusa har ƙasa yana gaida shi, bai amsa bai gaida su Ummi da mama. Haruna, Daddy ya kira shi, na yalla bai ka yi wa yar da laifi, don haka na sallame ka daga aiki, ka ji za a nemo mata wani tun da lusarin banza ne kai, har wani dan tasha mare ta gaban ka ba za ka iya ɗaukar wani action ba a wajen. Yana kirmar baki ya ce, yallaɓai, wallahi ka ta banza, tashi ka bani waje, cikin mazan ma suna suna ka tara sakar. Yana goge kwalla ya fita don wannan aikin da shi kaɗai ya dogara, shi da iyalinsa. Ummi bakin ciki kamar ya kashe ta, tace, haba Alhaji, dan girman Allah ka daina biye wannan yarinyar, so kake ka lalata ta. Cikin tsawa da ta firgita kowa ya ce, Sadiya, ki fita harkata da diyata, kar ki sake min magana akan duk hukuncin da na yanke akan abin da take so. Na gaya miki babu wanda ya sake ko tari a wajen kai isa haka yaushe kake da hutu ne? Ina son ka fara koya wa hala driving, na gaji da irin iskancin drivers ɗin nan. Cikin biyayya ya ce, to Daddy, sai ƙarshen month insha Allah za su bani hutun 2 months. Haka kowa ya tai ɗakin shi ya kwanta don hutawa rayuwarsa. Tun da ya koma ran shi in yayi dubu ɓace yake, haka ya ci gaba da shirya kayansa, zuciyarsa tana tafasa don wannan shegiyar yarinyar ta yi masifar ƙara ɓata mai rai. Sai tsaki yake yana jinjina duk ran da ya sake gamo da yar iska. Wata zuciyar ta ce, ina za ka ganta, ko ka ganta ba za ka iya gane fuskar ta ba. Sake ja yana cewa, shegiya, Allah wajen iyayenki da ba su baki tarbiyya ba. Antinsa ta shigo ta samu waje ta zauna. Aliyu, lafiya? Naga har yanzu kamar baka son tafiyar nan. Ka yi haƙuri ka tafi, tafiyar ka ita ce tafi alkhairi. Ina ji a jikina karatun ka zai zama mana alkhairi. Antini fa ba wannan ne yake tada mun yake bata min rai ba. Idan na ce ban zuwa ta zauna, amma da kaina na ce zan je, tunda har na ce zan je zan je din, tun daga alama nan ta nuna maki.
Kayana nake ida sa shiryawa. To me ya same ka haka? Cikin haushi ce, wata yar iskar yarinya na haɗu da ita ɗazu ta mare ni. Cikin mamaki ta ce, mari kuma Aliyu, mai gabata? Ya uban me zama shegiya, kawai direba ɗinta ne kusa bankata sai ta ci burki kanta ya buga, kawai sai na ji ta ɗauke ni da mari, ni kuma na wanke ta da wani mashahurin mari na bar wajen. Wallahi da zan iya gane yar banza da sai ta gane shayi ruwa ne. Na roƙe ka da Allah Aliyu, ka rinka samu kanka haƙuri akan al'amura. Kaga wata rayuwa zaka je ka yi tare da wasu mutane mabambanta, ka yi ƙoƙarin danna bacin ranka don Allah, na roƙe ka da Allah. Idan ta yi ciko da ƙwalla don tana tsoron zafin ran shi ya kai shi inda za a nakasa mata shi, su kaɗai ne da su, tana jin tsoro. Riko hannunta ya yi, ki daina kuka, insha Allah zan yi ƙoƙari in yadda kika ce, ki min addu'a. Shikenan, Allah ya tsare min kai, ka kwanta tun da ƙarfe 8 jirgin ku yake tashi. To anta, sai da safe. Ta fice tana jin tausayin dan uwanta dan wannan zafin ran baya da daɗi. Tun da yi sallar asuba bai koma ba, ya ci gaba da ida su haɗa wasu kayan da bai ida su haɗa ba, duk da babu buƙatar zuwa da kayan amfani, duk can za a ba su, har akawun sun buɗe masa macen idan za a turo masa kuɗi. Karatun Qur'ani ya ci gaba da yi har gari ya ida sawayewa. Ya fito cikin gidan zuwa falon, duk su Shukura sun tashi suna ta guje-gujen su cikin falon. Shamsiya na ta fama da su su tsaya ta ida sa shirya su. Kamal ne ya rungume shi yana dariya ce, "Uncle, ka gani yayi Shukura wai za ta kama ni. Ta mun dundu dan jiya mun kulla ta manta na yi mata, shine yanzu sai ta rama." Shi ko shi yana dariya. Shi ma ya ɗauke shi ya ɗaga sama ya ce, idan ta isa ta kamo ka a nan, in har kika kamo shi nan anti Shukura, to na yarda ki yi mishi dundun ko nawa kike so. Ai ko dan suka samu abin yi, tai ta bin su tana miƙa hannu, amma ina abin ka da dogon mutum. Tai ta tsalle suna mata dariya har ta gaji ta zube ƙasa tana kukan shagwaba. Wallahi Uncle Ali, wannan wayau ne. Ni jiya bai raga min ba, shine zaka hana na rama. Mamar su ce ta fito daga kicin ta ce, zaka biye masu ko kana gani Shamsiya sai fama take da su kan shirin makaranta, amma kai kana taya su. To anti, gobe da wa zan yi? Ba gara na yi na ban kwana ba. Fatima ta ce, kawo ce ka shirya, lokaci na yi, so nake duk mu raka ka iya fitar sai jirgin ku ya tashi. Shagwabewa Aliyu yana cewa, wallahi antini sai na yi kuka gaskiya. Dariya suka yi mashi gaba ɗaya. Da kyar da taimakon maman su Shamsiya ta shirya su, lokacin har 7:30 ta kusa. Suka zauna kalace aka haɗa musu lunch box ɗin su, direba yana isowa suka tafi. Har Shamsiya duk suka ranguda suka wuce. Da yake wasu da makarantar su Zainab ɗin take private ce mai rangwamen kuɗi. Suna kuka suka rabu da Aliyu, shi kanshi dauri yayi bai yi kukan ba dan gaskiya zai yi musun din su. Anti Salma, dan Allah ki tafi da ni yau, dama bamu da lecture yau sosai. Uncle Dini ne kuma aure yayi, yana can yana cin amarcin shi. Duka kai da ta kai mata, wallahi hala baki da kunya. Anti Salmar kike gaya wa haka? Ban san ran da zaki yi wayo ba. An je an yi da Allah malama ƙyale ni, da ke ma nake magana, kuma ma aike ma ba wayo gare ki ba har yanzu. Salmar ta ce, ku yi ban shiru sarakan cacar baki, ba zan je da kowa ba. Ko maza ki je ki saka uniform sai kin je makarantar. Faduwa ta yi ƙasa zaune ta fara turza kafafu tana kukan iskanci. Wallahi sai na je ni, wallahi sai na je, kuma ba zan je makarantar ba. Ita kai wata ta fi zanen ta kashi da ba za ta je ba, kuma sai na gaya wa daɗi in ce za ki kawo wani gidan shi bai sani ba. Tashi maza kar kuda ya riga ki dan ubanki, dan kin ga ina ragar maki ko idan da Hajjace ai ba za ki ce mata haka ba. Tashi ki ban waje marar hankali mai bakin hali. Ƙara faduwar ta yi tana kuka. Wallahi daɗi zan gaya ma kina ce ma mai bakin hali. Ba ni ba ita bace, kuma sai na je, wallahi sai na bi ki iya faɗin, sai dai ki kashe ni. Ta ci gaba da gurnanin kukan iskancin ta, wallahi hala yar iskar yarinya ce. Mama ce ta shigo ɗakin, lafiya lelin daɗi, me ya same ki ne? Ba anti Salma bace daga na ce zan bi ta taro bakon nata shikenan ta kama buguna, wai ni shegiya mai bakin hali, kuma a tambayi kai da idan ba haka aka yi ba. Su duka dariya suke mata. Mamar ta ce, Salma ki yi haƙuri ki tafi da ita tunda ta nace sai ta ji, kina gani saboda haka ta fasa zuwa makaranta. Mama wallahi yarinyar nan ta raina ni, baki ji irin abin da take faɗa ba, wai sai ta gaya wa daɗi. To ta je ta faɗa mishi ɗin dan ubanta. Nan da Hajjace wallahi ba za ta yi mata wannan iya shegen ba. Da yake ni ta ga wajen kwana na, ki yi haƙuri ba za ta sake ba, ni na ce ai ta ci arziki na. Ke ƴar lelan daɗi ba an tinki haƙuri kin ji ko? Ta turo baki tana cewa, to anti ki yi haƙuri ba zan ƙara ba. Dariya suka yi dan hala akwai iya shege. Suna yawan faɗa da Salma kuma su shirya nan take. Da yake ta fi sake mata akan Hajjirin, ita ba ta ɗaukar raini ko kaɗan. Mama ta ce, sai ki je ki shirya, ke kai da ki yi haƙuri kin ji ko? Idan za mu je shafin sai mu tafi tare. Kai da ta ce, ba komai ai idan yau ba ta bi ki ba babu zaman lafiya wallahi. Da gudu ta tafi ɗakin ta ta fara zaɓo kayan sawa. Duk suka fito falo, kai da ke gaya wa Ummi duk yadda aka yi, nan fa ta shiga yi wa Salma faɗa. Tana cewa, me yasa baki mazi yar banza ba dan uwarta, ƙyale ta kika har ta raina ki.
Sai sauran me yasa take shayin su? Sai ke ki bari yarinya ta raina ki, to ni zan ɗauki mataki idan ke ba za ki iya ba. Fitowa ta yi sanye da wata irin doguwar riga tana ɗan jan ƙasa, ta sanya heel sun yi mata masifar kyau. Rigar red ce. Bata yi kwalliya ba, jan baki kawai ta sa sai kwalli, amma idan ka ganta wallahi sai ka shagala sosai da kallonta, dan wani irin ruwan kyau ta yi kamar ka sace ta ka gudu. Gaskiya halata ta haɗu iya wuya, dan su kansu idan ta yi gayu burge su take, dan ji suke ina ma suke da irin wannan kyan. Halata ce, "Anta, na shirya, ke kawai nake jira." To mai saurare, bari mu dakata a nan shirin.